Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Nibras, wanda marubuciya Maryam Jital ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda Baban Kamal ne ya ce yana dariyarsu ta manya, "A'a Mom, yaushe za a yi haka? Shi da matarsa? Ai shi ke da abin faɗa a kanta. Duk yadda ya so haka za a yi. Jibi insha Allahu za ka tafi da matarka Nibras kamar yadda ka ce. Kai kake da iko da ita, ai yanzu ba a haka. Musulunci da koyarwarsa sun ƙwanƙwasa gidan kowa." Kasancewar sun san Baban Kamal ɗin ya fi su gaskiya ya sa babu wanda ya yi jayayya da shi. Dukkansu suka miƙa wuya wa hukuncinsa. Har waje suka rako su Mom suna ban kwana da fatan Allah ya sake haɗa su da alheri. Ana ta ɗaga musu hannu Nibras kuma ya zo kusa da Mimi ya raɗa mata magana a kunne. Gulma kawai har da wani hararata. Ana so ana kaiwa kasuwa. Har ta ji daɗi na ce zan tafi da ita amma tana nuna ba ta so. Murmushi ta yi ta saka ƙasan takalminta ta taka masa babban yatsar ƙafarsa ta ja ta tsume kamar ba ita ba. Shi kuwa Nibras da ya sako takalma masu buɗaɗɗen sama, wani irin zafi ya ji saboda bai yi tsammani ba. "Wash!" ya ce da ƙarfi tare da ɗage ƙafar. "Lafiya kuwa Nibras?" Ammi da take kusa da su ta faɗa. Kallon Mimi yana tsuke baki sannan ya ce wa Ammi, "Ba komai Ammi." Sannan ya dawo da kanshi kan Mimi ya harare ta. Wata ‘yar iskar dariya Mimi ta fashe masa da shi tana rufe baki. Kallonta Ammi ta yi ta ce, "Lafiyanki kuwa?" "Lafiya ta lau Ammi na, ni ma na ji dariyar ta zo ne kawai." Bin su da kallo Ammi ta yi sannan ta wuce su ta yi shigewarta cikin gida tana cewa a ranta kwa ji da shi. Baban Kamal ma haka ya zo ya shige su ya yi cikin gida, Fauza ce kawai ta tsaya suka jero tare. Mimi tana bayanta, Nibras kuma yana bayan Mimi har sun zo za su shiga cikin falon. Nibras ya fisgo Mimi. Saura ƙiris ta faɗi don ba ta yi tsammani ba. Waro ido ta yi waje kamar za ta yi kuka, tare da turo baki ta ce, "Saura ƙiris fa in shiɗe ya Nibras, me haka?" Yatsansa ya sa ya ɗalle ta a baki ta ce, "Wash Allah na," cikin sake narke murya da shagwaɓe ta. Kallonta yake yana murmushi sannan ya ce, "Me na miki kika taka ni? Ni yaushe na taka ka?" "Au ba ki ma san lokacin da kika taka ni ba ko?" "Mm," ta sake cewa a shagwaɓe. Sake manna ta yi a jikinsa ya ce, "Duk bashi kika ci yarinya, za ki biya ni." "I, in ci bashin mana. Bashi ai hanji ne, yana cikin shugaban ƙasa ma." Karkatar da kanshi ya yi ya ɗage gira yana mata wani irin kallo da gefen ido ya ce, "Hmm. Haka kika ce ko? To ki ci bashin da yawa. Idan akwai wani muguntar da kike ga za ki min to ki yi maza ki aikata. Kina da damar yin hakan." "To ban hanya in wuce." "Kai na fahimci ba." Da sauri ya tare ta da cewa, "Idan kika sake kika ƙarasa faɗin abin da kike son faɗi yanzun, za ki ga aiki da cikawa. Ni ai in dai a kan halal ɗina ne to ba ruwana da kunyar kowa. Shi ya sa ake ta saka min albarka." "To na ji, ni dai matsa min don Allah ya Nibras ɗina, ka ji?" Ta faɗa da muryar lallaɓi, bai amsa ba sai da ya gama ikonsa da kalle-kallensa. Sannan ya bar ta ta shiga gidan yana cewa ta shirya yanzu zai kira ta su tafi can hotel ɗin. Ita kam Mimi da ta shiga gida ko ta kan maganarsa ba ta bi ba, wankanta ta yi ta saka waɗansu shegun riga da siket na Sheraton. Sun mata kyau sosai kamar a sace ta a gudu, sannan ta kwanta a gadonta da niyyar ta ɗan yi bacci kafin la'asar. Ta fara baccin kenan ta ji Fauza na dukan gefen filon da ta kwanta a kai. Buɗe idon da za ta yi sai ta ga Ammi a tsaye a kansu. Da sauri ta wartsake ta ce, "Ammi lafiya? Ki tashi ki je mijinki na jiran ki. Kin san ya ce miki za ku fita unguwa shi ne kika kwanta bacci?" "Unguwa kuma Amina? Gaskiya ni ban san da wani zuwa unguwa ba." "To yanzun kin sani sai ki tashi." "Haba Ammi, ki ce masa na fara bacci. Yaushe kuma za mu je wani unguwa?" Haɗiye rai Ammi ta yi ta juya da niyyar fita daga ɗakin tana cewa, "Kar ki sake na dawo ɗakin nan ba ki fito ba. Yana jiran ki a falo." Saukowa ta yi tana bori har da doka ƙafa sannan ta figi hijab za ta fita ba tare da ta lura da yanayin hijab ɗin ba. "Haba Anty Mimi, wani irin shiga za ki yi wannan? Ki kalli hijab ɗin ki kalli kayan jikinki sun dace?" Fauza ce take faɗin hakan wa Mimi tana ɓoye dariyar da ta zo mata.
Sannan ta sauko daga gadonta ta je ta buɗe gurin kayan Mimi ta ɗauko mata hijab ɗin da take haɗawa da kayan ta miƙa mata. Hijab ɗin da ta saka da farko ta cire ta jefa kan gadon Fauza, sannan ta sanya wannan ɗin ta fice. A waje ta same shi cikin mota yana amsa waya, juyowa ya yi kaɗan ya kalle ta ya ci gaba da wayar shi. Tana daidaita zamanta a cikin motar ya ja su suka fice daga unguwar. Har suka yi nisa bai ƙarasa wayar ba, amma ta fahimci da Bilal yake wayar saboda ambaton sunansa da yake yi. Ƙarƙare wayar ya yi yana cewa Bilal ya jira shi, nan da jibi zai ba shi mamaki. Duk yadda Bilal ya so ya gutsura masa zancen ya ƙi, haka ya haƙura suka ajiye wayoyin. Juyowa ya yi yana kallon ta sannan ya ce, kina da kyau Pretty. Ban taɓa ganin kyakkyawa kamar ki ba a cikin mata. Na gode wa Allah da ya mallaka min ke da dukkan zuciyarki, ina ƙaunar ki sosai. Ya ƙarasa maganar cikin dakusasshiyar murya. Kalmomin sun yi daɗi wa Mimi, tuni ta nemi rigimar da take son masa ta rasa. Sai wani irin annuri da yake fita daga fuskarta. Wani irin sihirtaccen murmushi ta masa, ta juya idonta, ta farfara su, ta ɗan langaɓar da kanta a jikin seat ta ce cikin wata shaiɗaniyar murya, na gode da ƙauna yayana. Ina son ka, ina ƙaunar ka har bayan raina. Na gode wa Ubangijina da ya min ni'imar samun miji mai so na da ƙaunata kamar ka. Daidai lokacin da suka iso hotel ɗin ya nemi guri ya adana motar shi, sannan ya juyo ya kalle ta gaba ɗaya. Yana aika mata da saƙonni ta cikin ido. Yanayin kallon da yake mata ne ya sa ta diririce ta raunata nata kallon ta hanyar sunkuyar da idanunta tana jan yatsunta. Idanunsa ya zuba su kan yatsun sai ya ga zoben da ya sanya mata tun daren da suka rabu. Lallausan hannunsa ya sa ya riƙo yatsun hannunta ya murza yatsan da zoben yake daidai kan zoben. Sannan ya ce, Princess, duk tsawon lokacin nan kina tare da zoben nan, duk da tarin laifuffuka na a gare ki, amma ba ki fushi ba kika jefar da shi. Maganar yake cikin lallausar muryar da take da rauni, ya kuma tsare ta da ido. Cikin wata iriyar muryar da za ta iya kore wa mai sauraron ta damuwa, kuma ta tabbatar da cewa ma'abociyarta ba ta cikin damuwa. Mimi ta ce, ya Nibras, ka manta abin da ka faɗa min ranar da ka sanya min zoben? Ka manta umarnin da ka ban a kan zoben? Cewa fa kai duk rintsi duk wuya kar na cire zoben nan daga hannuna. To me kake tunani zai bijiro min mai girma da girmansa ya kai na cire zoben daga hannuna? Ko baka min umarni ba ya Nibras, ba zan iya juyawa baya wa duk wata kyauta da za ta fito daga gurinka ba, da duk wani abin da ya shafi rayuwarka, saboda kai jinin jikina ne kuma mijina. Zuciyata ba za ta taɓa yin ɗa'a wa tunanina ba gurin bijirewa umarninka. Kallon da Nibras yake yi kamar wani sauna, sai wani lumshe ido yake yi ya rasa me zai ce. Murmushi ya gigita ta da shi sannan ya ce, madam, mu je ko? Kai kawai ta iya kaɗa masa sannan ta mayar masa da martanin murmushinsa. Ɓangarensa ya buɗe ya fito, ya zagayo ɓangaren da take ya buɗe mata ya ce, bismillah madam. A hankali cikin aji da sanin hanyoyin jan hankali ta fito daga motar. Kwantowa ya yi ta kafaɗarta ya kulle motar sannan ya kama hannunta suka shiga cikin hotel ɗin. Zaune suke a cikin ɗakin hotel ɗin, Mima tana ta masa rigima akan ya tashi su tafi tunda ya tattara kayan shi. Amma ko gyautsar Nibras bai yi ba, kamar ba da shi take yi ba. Sai ma zuba mata ido da ya yi kamar zai haɗiye ta. Hannayensa haɗe a kan ƙirjin shi. Miƙewa Mima ta yi ta fara masa rigimar tata cikin wani irin sabon salo, har da bubbuga ƙafa tana cewa, ni dai gaskiya ka tashi mu tafi. Na gaji da ganin hotel ɗin nan. Salon da take amfani da shi gurin borin nata ba ƙaramin tafiya ya yi da Nibras ba. Sai murmushi yake yi. Tattoo ɗinsa kuwa kusan duk sun bayyana. Ganin yana mata dariya ya sa ta ƙara gudun rikicin nata. Muryarsa ɗauke da dariya ya ce, to Pretty, ki rufe idanunki mana tunda ganin hotel ɗin ne kika gaji da shi, ko kuwa? Ni dai ka tashi mu tafi kawai. Ni dai ba yanzu zan tafi ba. Ke da kike buƙatar tafiya, Allah ya kiyaye hanya. Ya ce yana binta da wani irin kallo sama da ƙasa. Turo baki ta yi tana ƙyaƙƙyafta ido ta ce, shi kenan ai tafiyata zan yi ni kaɗai. Ai ba ɓata zan yi ba cikin birnin Katsina, kuma a acaɓa zan koma gida. Zuro ƙafarsa ya yi ƙasa ya tako har inda take tsaye ya tokare hannayensa jikin bango.
Idan mai sauraro na imagine, yanzu Nibras ya sanya Mimu tsakanin ƙirjinsa da hannayensa kenan. Murmushi ya ce, "Acaɓa kika ce za ki hau ko? Kin san wani abu?" Bai ɓata damar magana ba ya ci gaba da cewa, "Faɗin hakan da kika yi ma kawai kin yi babban laifi a gurina. Kuma yanzun nan ba sai an jima ba zan hukunta ki. Ya rage naki. Ki sake faɗin hakan ko ki kiyaye gaba. Kin ji ko ‘'yan matana?" Ya ƙarasa magana yana jan kumatunta tare da kashe mata ido kafin ta samu bakin magana ma har ya. Ƙafafuwansu kasa ɗaukar su suka yi, sai durƙushewa suka yi a gurin a kan gwiwoyinsu. Daga Mima har Nibras idanunsu a kulle suke. Kifa kai Mimu ta yi a jikin gadon tana mai da numfashi a hankali. Zuba mata ido Nibras ya yi, yana yi yana rufe ido. Sai da ya daidaita kansa sannan ya matso kusa da kunnenta ya ce, "Little, zaɓa min kayan da zan sa, ki ban minti 5 in yi wanka, kin ji?" Kanta ta kaɗa masa ba tare da ta yi magana ba, alamar ta ji me ya faɗa. A hankali ya shiga toilet ɗin ɗakin ya yi wankansa tsaf cikin gaggawa don kar ya sake ɓata wa Little ɗin tasa time. Ƙananun kaya ta ciro masa, jan riga da baƙin wando masu tsadar gaske ta ciro masa cikin jakar tafiyarsa da sauran abubuwan da zai buƙata. Ta feshe su da turare ta ajiye. Lokacin da ya fito daga wankan ba yadda bai yi ba da Mimu ta taya shi shiryawa, amma fir ta ƙi yarda. Dole haka ya rabu da ita ta kife kanta cikin tafukan hannayenta. Har sai da ya gama shiryawa tsaf sannan ya ɗago fuskarta ya ce, "Na dai ƙyale ki yanzu. Amma nan gaba ba zan amince da haka ba. Tashi mu tafi." Ita kam Mimu da take son a tafi gida shiru ta yi ta tura masa aniyarsa gudun kar ta sake jawo wa kanta wani hukunci. Kamar yadda suka shiga haka suka fito, hannunsu sarƙe cikin na juna har zuwa reception. A reception ɗin wata budurwa da ta hango Nibras da Mimu ta yi saurin tarar gabansu tana murmushi tare da washe baki ta ce, "Wow! Gaskiya na fito gida yau a sa'a, tunda Allah ya haɗa ni da haɗaɗɗen tauraro kamar ka. Gaskiya ina ɗaya daga cikin fans ɗinka na gaba-gaba cikin birnin Katsina. Na yi farin cikin ganin ka." Ta ƙarasa maganar tana miƙa wa Nibras hannu. Rabon a yi. Tunda dai Hausa people sun ce sabo turken wawa ne, ni kuwa Maryam na ce har da mai wayo ma. Hannu Nibras ya miƙa mata yana murmushi ya ce, "Na gode sosai, ni ma na ji daɗin haɗuwa da ke." Ƙam budurwar ta riƙe hannunsa kamar ba za ta saki ba tsabar rashin mutunta kai. Harara Mimu ta banka musu daga ita har Nibras ɗin ta ja tsaki, sannan ta fice daga gurin kamar za ta kifa. Lallausan hannunsa ya sa ya riƙo yatsun hannunta ya murza yatsan da zoben yake daidai kan zoben. Binta da kallo Nibras ya yi har ta ɓace wa ganinsa. Sai a lokacin ya gano kuskuren da ya yi, ji ya yi kamar an watsa masa ruwan sanyi. Ya san halin Little ɗinsa tun ba ta kai haka ba a kan kishi, balle yanzu da ta girma. Ta ƙara sanin ciwon kanta, ya san yau sai yadda Allah ya yi da shi a hannunta. Da sauri ya fizge hannunsa daga cikin na budurwar yana yarfewa kamar ta zuba masa wani abin ƙyamar a hannun. Ko tambayar sunanta bai tsaya yi ba, ya bi bayan Mimi yana cewa, "Na gode, sai an jima." Yarinyar mamakin abin da Nibras da wacce ta ɗauka a matsayin ƙanwarsa suka yi take yi. Bin bayan Nibras take yi da kallo har ya ɓace wa ganinta. Sosai ta ji haushin abin da suka yi ɗin. Ta so a ce ko hoto sun yi da shi don ta dinga alfahari da picture ɗin tana nuna wa friend nata. Amma tana ji tana gani ta rasa wannan damar. Tsaki ta ja sannan ta juya ta nufi gudanar da abin da ta zo yi. Ita kuwa Mimu da ta fita zuciyarta ce take ta mata ciwo da zafi na hannun Nibras da take hangowa cikin na budurwar ƙanƙame suna zabga wa juna murmushi. Kishi da baƙin cikin hakan da Nibras ya yi take ji yana nuƙurƙusar zuciyarta. Idanunta har sun fara kawo ruwa, so take ta yi kuka ko za ta samu sauƙin raɗaɗin da zuciyarta take mata. Motar ta buɗe ta shige ciki ta rufe ƙofar da ƙarfi. Duk da tana jin Nibras ɗin yana kiranta, amma ko alamar ta ji kiran da yake mata ba ta nuna ba, balle ta juya ta amsa masa ko kuma ta saurare shi. Cikin sauri shi ma ya ƙaraso wajen motar ya buɗe boot ya zuba kayansa ya rufe. Ya zagayo ya buɗe murfin ƙofar gurin direban ya shiga ya zauna yana kallon ta. Rasa me zai faɗa ya yi ganin yadda Mimu ta haɗe fuska babu wasa ko wargi a lamarinta. Gaba ɗaya sai ya ji shakkarta ta rufe shi. Jingina ya yi da seat ɗin motar yana kallon ta tare da maraice fuska alamar yana son neman yafiya daga gurinta tare da amsa laifinsa kafin ta tuhume shi.
Mima kuwa hakan ma haushi ya ƙara ba ta, duk da ba kallon shi take yi ba kai tsaye. Amma tana ganin yadda ya yi ta gefen idanunta. Hannunta ta kai ta buɗe motar za ta fice daga ciki, ko ina za ta oho. Mata kishinmu ba kyau. Yakan rufe mana ido sometimes, mu yi haƙuri mu dinga ɗaukar abu da sauƙi please. Da sauri ya fusgo hannunta ya riƙe ƙam, a masife ta juyo da nufin balbale shi, amma ina. Ta kasa yin hakan saboda tasirin kallon da ya jefe ta da shi. Ganin zai ci nasara a kanta ya sa ta yi saurin janye idanunta, ta fusge hannunta tana cewa, "Kar ka sake kama min hannu, ka je ka gama kama na waɗancan marasa daraja da rashin sanin ciwon kan kafin. Kar ka sake gigin taɓa ni saboda ni na san ciwon kaina, kuma ni ba ballagaza ba ce mara fasali." Bakinta da idanuwanta da take karkaɗa su lokacin da take masifar kawai yake bi da kallo. Shi dariya ma ta ba shi. Don shi ya ci kiransa idan haka Mima za ta dinga nuna masa ɓacin ranta a kan laifin da ya mata, to shi da kansa zai dinga tsokano rigimar don kawai ta masa wannan bala'in. Saboda ƙaunar da yake wa tsiwar nata, hakan ba ƙaramin nishaɗi yake saka shi ba. Murmushi ya yi mai sauti, sannan ya sake matsowa kusa da ita ya sunkuyo yana leƙa fuskarta. So yake ya sake kunno ta ta yi masa masifar. Don haka ya ce, "Yarinya, wannan hannun bai ma fara gaisawa da ‘'yan mata ba tukunna. Don nan gaba tsabar gaisawa da mata hannu da hannu sai an fara kira na mai zugar mata ko kuma abokin mata, ko'ina na wuce hannuna za a dinga gani cikin na mata. Da su zan dinga yawo ko'ina, ke kuwa lokacin kina cikin gida wataƙila kina fama da turtsetsen ciki ko kuma rainon yara, yaya kika gani? In shaƙata yadda nake so da mata, kuma ni ban ga laifin hakan ba saboda rayuwa ce, sannan komai lokaci ne. Yanzun lokacina nake ci. Yadda na so zan yi and ban damu wani ya ji daɗin hakan ko akasin hakan ba saboda rayuwata ce." Maganar yake yana wani kashe murya da ido har da girgiza mata hannu da kai. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni.